A wancan makon mun tsaya a hadisi na 9 wanda aka karɓo shi daga Sayyidina Abi Huraira radiyallahu anhu, shi karɓo daga Annabi alaihi salam, inda Annabi alaihi salam yake faɗar imani bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, reshe 70 da ɗoriya ne ko 60 da ɗoriya, amma mafificinsu shine faɗar la ilaha illallah. Wanda yake mafi ƙaranci na can ƙasa shine kauda abin da zai cutatar da mutane daga kan hanya. To kaga ana gaya mana ƙofofin alheri suna da yawa, daman shi wannan babin akan wanne yake magana. Sai kuma ya ce kunya reshe ce ita ma ta imani. To abin da yasa na sake dawo da wannan, shi imani shine jarin kowa a lahira. Duk wanda kaga bai dawwama a wuta ba to yana da wannan jarin. Duk wanda ya je wa Allah lahira ransa ya fita ba imani, to wannan ba shi da jari. In kaga ya fita daga wuta to sai dai in raƙumi zai fita ta ƙofar allura. Allah ya kiyaye. To abin da yasa na da shi, shi imanin akwai sharaɗinsa sai sun cika. Sharaɗin malamai suka ce uku ne wanda Annabi alaihi salam ya faɗa. Sharaɗi na ɗaya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shine sharaɗin imani, sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Ina fata mu fahimci maganar sharaɗi. Shi sharaɗi in aka gindaya shi in bai cika ba wannan abun ba shi. Ba shi. Misali gado, sai akwai nasaba tsakanin wane da wane waje za a iya gado ko kuma auratayya. Sannan sai ɗaya ya riga ɗaya mutuwa. Inda gini zai faɗo musu ga baki ɗaya a zo a tada su sun mutu ba za a yi gado ba, so da ba san waye riga mutuwa ba. To haka imani sai wayannan sharaɗan sun cika. Na ɗaya, sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so ga kanka. Sharaɗi na biyu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'ina. Annabi alaihi ce ba wanda zai zama mumini sai ya fi so na fiye da ɗansa da ubansa da mutanen duniya gaba ɗaya. Sharaɗi na uku sai ya ce fa wallazi nafsi Muhammadin biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu. Shine sharaɗi uku da ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za kuma ku yi imani ba sai kun so juna. Muddar ba ƙaunar juna to sharaɗin imani ya faɗi. To zo da aka na dawo da shi domin mu san waɗannan sharaɗan guda uku sai mun kula su. To ko sai ya gaya mana akwai kuma hanyar fita wadda mutum zai rabu da musulunci. Sai ce sibabul mumini ko sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, ya ɗauki hanyar fita daga musulunci, ya ɗauki hanyar fita daga imani. In ko ya yaƙe shi ma ya kafirta. To mu kiyaye harasanmu, mu daina zagin al'ummar musulmi, domin Annabi alaihi ya ce wannan fasikanci ne. In ko har ta kai mutum zai yaƙi ɗan uwansa ya ce zai kashe shi, to Annabi alaihi ya ce wannan kafirci kuma ya shiga. Saboda haka sai mu kiyaye. Ita kuma kunya wani shu'uri ne da Allah yake ba mutum da zai dinga gudun yin ba daidai ba, ya kuma samu tawaya da gazawa a wajen bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shi ake kira kunya. Idan mutum ya rasa ta, to zai iya yin laifi da abun kunya a ɓoye ya fito ya gaya jama'a. To in ya kai wannan matsayin ya zama babban aminin Iblis. In ya fito Iblis sai ya tafa, ce babban mara kunya wanda ya rasa arzikin duniya da lahira. To da ka akwai haɗari a cikin misali abubuwan da ake ciki yau. Domin mutanenmu yanzu wa'yansu kalmomin da suke faɗa a wannan social media ɗin, Ko mutanen Annabi Lutu ba su faɗa ba, ba su faɗa ba. Da mutanen Annabi Lutu da baƙi suka zo suka matsa, aka dinga magana yana ba su haƙuri, me suka ce? Innaka lata alau ma nuridu, ka san me muke nufi. Ba su fito ƙarar sun faɗa abin da suke so ba, ko su sun yi wannan. Amma mutum a yau zai fito ce shi yake kaza, yake kaza, yake kaza, ya faɗi sunan wannan laifin ƙarara kuma ya danganta shi ga kansa. To irin wannan su shaiɗan yake so, sun rasa arzikin duniya, sun rasa arzikin lahira, su ne manyan aminansa. To Allah ya kiyaye mu. Wanda za mu tashi yau shine hadisi na 9.